Da aka na ku sauyi nan da ku jama'a da Allah masu tsaya bakin hanyar na Allah su ƙoƙari su shigo ya Allah kan su toshe hanyar nan, malam na kan hanya.
Gabatar da wannan ibada.
Amir dai na nan yana jiran baban shi Ahmad. Ya mujadadi.
Ai wannan wireless ana sawa minti 10 ne.
Na ga alama. Na ga alama.
Wannan
Tare su ne.
Za a kira kuwa.
Muna ƙara jawo hankalin iyaye da Allah wanda suka zuwa da yara da Allah. Su yi ƙoƙari su kula da 'ya'yansu da Allah. Ga Amir nan dai yana jiran baban shi zai tafi da shi Ahmad. Ci gaba yin kabbarori har zuwa liman. Da Allah jama'a wanda suke tsaya bakin hanya na da Allah ku ƙoƙari da Allah ku shigo. Ga waɗansu nan sun nemi guri sun zauna da Allah. Idan dai sallah ya kawo ka sai ka zo ka shiga sauran ka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Wannan na gambale
Na ɗulmi. Eh.
Da Allah mata a ci gaba da ba da haɗin kai wajen gyara sahun nan. A ci gaba da kafarori har zuwa liman. Liman ya taso yana hanya. Da Allah wani suke tsayawa bakin hanyar nan da Allah su ƙoƙari su shigo da Allah kar su toke hanya. Ga Amir nan dai yana jiran baban shi Ahmad.
Kiyaye wannan ɗabi'a na bambanta tsakanin maza da mata. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Albarka Rediyo a pejinmu na Facebook don ganewa.
Ga Habibu ma shi ma yana jiran baban shi ya zo tafi da shi Habibu da Amir Baban Momi ga Habibu.
zai wakana a wannan guri. Allura Ahmad. Wallahi ba yi ba da yi.
Ga wasu ne?
A'a, bai iso ba yanzu ne yana hanya.
Ga Amir nan da Allah idan akwai wanda ya san shi ko baban shi yana kusa da Allah ya zo tafi da shi da Allah. Amir ko baban shi ko wanda ya san shi. Da Allah jama'a ci gaba da ba da haɗin kai wajen gyara sahun nan.
Ka wuce masa gaba.
Mata muna ƙara jawo hankalinku da Allah ku ba da haɗin kai wajen gyara sahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
A na kai fara shiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Jama'a fa malam nana kan hanya, da Allah ya ƙoƙari ya shiga sahu saboda a samu hanyar da zai samu ya iso cikin lokaci. Da yawanci abubuwan da ke faruwa kenan shekaru da dama. Zai taso da wuri amma cunkushewa hanya sai ga da ya so kan lokaci ba. Sai mutane su ɗauka kamar saba wa lokaci ne. A'a, matsalan daga gare mu ne. Rashin shiga sahu da kuma tsayawa da ake a bakin hanya da toshe hanya. Da Allah ba da haɗin kai. Kun ga yanzu ana zafi ne, rana yanzu ga har ta buɗe.
Don haka sama ka ba da haɗin kai aka shiga cikin sahu, malam zai samu ya iso cikin lokaci a tsaye da sallah. Da fatan za a ba da haɗin kai. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
Ya zuwa yanzu
Mata a ba da haɗin kai a shiga sahu.
Malam ya riga
Mata a ba da haɗin kai a shiga sahu don Allah.
gida.
A yi haƙuri a ba da haɗin kai a shiga sahu.
Saboda
A ba da haɗin kai wa masu daidaita a gwada muku sahu da Allah.
Aka Ke nunawa har yanzu shi wannan babban malami
A daidaita. Masu tsayawa bakin hanya, don Allah ya ƙoƙari a shiga cikin sahu maza.
Isowa ba.
A yi ƙoƙari a shiga cikin sahu.
Gaba da bibiyan pejin
Saboda hanya yana ya fara cunkushewa.
Albarka Rediyo.
Hanya ya toshe.
Abinda
Yanzu malam ma yana tsaye ne a wani wuri ya zama standstill. Saboda haka dan Allah ba da haɗin kai hanya ya buɗu ya samu ya so a tsaye da sallah.
filin Fadar jihar Bauchi.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Yara na sama nan su sauka da Allah, kar su taba mana waya. Akwai connections a wajen, in kuka za ku tsinka waya kuma sauran ba za su ji me ake faɗa ba. Sannan kamar yadda aka sanar, malam already yana hanya, amma cunkoso ya hana shi karasuwa. Muna roƙo wanda suke gefen titi ta can su taimaka su shiga sau su zauna. Kana zuwa kawai ka yi shimfiɗa, an sa alama a kowane sau, kawai ka zauna ka fara kabarbari. A taimaka da Allah. Bangaren mata ga wasu can a zaɓe su ma ba buƙatar tsayuwa, ana zuwa kawai a yi shimfiɗa a zauna a fara kabarbari. A taimaka a bi ainihin umarni da aka bamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Iyaye su dinga kula da 'ya'yansu. In ka zo da yaro ka riƙa ne shi, kar ka je ka shiga sau yaron ka yana wani gefe da Allah. Ga Amir nan har yanzu ba samu wanda ya san shi ba. Ya ce yana anguwan transformer nan Dutsen Tanshi. Idan ko wanda ya san shi sai ya taimaka ya zo, ga shi na gaba. Sunan baban shi kuma Ahmad. Da Allah in akwai wanda ya san shi, Amir Ahmad a anguwan transformer na Dutsen Tanshi. Ga shi ne na neman yan uwan shi, har yanzu ba wanda ya nuna ainihin ya san shi. Iyaye mata kuma ku riƙe yayanku da kyau da Allah. Idan kin zo da yaro ko ka zo da yaro, ka riƙe shi da kyau, ya zauna kusa da kai saboda gudun kada ainihin ya bace ka zo kana neman shi. Akwai yaro na biyu Habibu, shi ma yana nan, ya ce mahaifin shi sunan shi Naira, wato baban Naira ko baban Momi wake, shi ma yana nan a gaba Habibu. Da Allah in akwai wanda ya san su, ko da ba iyayensa ba ne, in dai ka san shi ka zo ka yi bayani da Allah sai ka taimaka a baka su. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illallah. Allahu akbar. To an samu ATM card gashi nan, in akwai wanda yar da ATM card ɗin shi na GT Bank ne, sai ƙoƙari ya zo ya bayani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. ATM card ɗin yana reading sunan mace ne. Idan akwai wanda ya da ATM card ɗin shi wanda yake na GT Bank, in mace ce ta turo ainihin ga 'yan garu nan suna yawo ta ko'ina, ta turo zuwa karɓa mata, sai ta yi bayani. An same shi ko? Wa ke? An samu Amira, alhamdulillah. Kun san shi ko? Masha Allah. Saura Habibu. Habibu shi ma muna ta sanarwa da yan akwai wanda suka san shi, da Allah su taimaka su zo a ƙara ɗaga shi yawa. Gashi nan ya jima yana nan tun ɗazu, ya rasa yan uwan shi gaba ɗaya. Ya ce baban Modi sunan wato mahaifinsa kenan ko? To Allah ya sa shi ma samu wanda suka san shi ne. Sannan kuma rigakafi, sai yan uwa su riƙe yayansu, iyaye su riƙe yayansu, su zauna kusa da su. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mata kamar sun tsaya ne kusan ɗin nan, tsaya ba zai taimaka ba gaskiya. Ga akwai fili wajen ba da haɗin kai a taimaka a bi abin da aka ba mu umarni a kai. Malam wani ya taso kawai cunkoso ne na shigowa.
Ina yaron da ya ɓata ne?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda suke tsayawa gefen titi ta gefen arewa nan su taimaka su shiga sau. Sai wasu yana ƙara cunkushe wajen da Allah. Mata ma su taimaka na tsaitsayen nan su zauna. A zauna a dinga kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. An samu da ya shi.
Dauke shi.
To, ɗauke shi. Masha Allah. To, alhamdulillah, shi ma Habibu an sami mahaifin shi. To, muna fatan abin ya tsaya haka insha Allah. Iyaye su riƙe yayansu da kyau, saboda ba wuya ka ga sun bace. Na kan saman nan muna roƙon su sauka, kada mu tura musu yan garu fa. Akwai security, in sun gagara sauka za mu tura musu security. Tsayuwarsu a wajen zai iya tuka mana waya. Akwai yan uwa ta can gaba har wajen dokin ɗin kwanan musabadin nan. Speaker yana kai musu wajen, idan kuka tsinka ba za su ji me yake ba. A taimaka a sauka don Allah wanda suke saman gini ɗin nan. Yan kan dokin ɗin nan. Ba ma son ta kai ga tura muku security, a taimaka a sauka. Ga fili nan ko ina za a iya sau. Allahu akbar. Mata a yi maneji, labari ya iske mutuwan wajen ya cika. A yi haƙuri a yi maneji. Muna ba da haƙuri wa iyaye mata, na san wajen ya cunkusu ne, a yi maneji haka, a yi haƙuri. To ga wata Fatima ita ma yanzu an kawo ta. Ta zo da mamanta. Idan maman Fatima ta ji wannan sako ta turo wani ya zo ya karɓi yarta, ga ta nan ko baban. Ga wata wata can fara Hilux. Maman Fatima, ki je ki tsaya ta wajen. Ga ta nan ita ma yanzu aka kawo ta. Sannan iyaye mata su yi haƙuri su zauna, mun san wajen ya ɗan cunkushe, amma yanzu za a ga fili ta gaba kamar walillahi alhamd. An ɗauki Fatima za ka yi ta wajen faran Hilux ɗin nan. Idan mamanta ta ji sanarwar sai ta zo ta karɓe ta wajen. Ga ta nan da security sun tafi wajen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Muna ci gaba da roƙon iyaye mata su taimaka su zauna, sun tare wanda suke shigowa hanya din. Ga su ta can wajejen yamma nan sun taru a jini. A yi haƙuri, a yi maneji, a zauna haka. Alhamdulillah, malam ya samu isowa. Muna roƙon uwa su zauna inda suke, kada a ce za a ta tashi tsaye. Ga iyayenmu na zaune, ban wasan mu takura su, a samu a gabatar da sallah don mu ainihin a kowa ya samu ya je kafin rana ta yi zafi. Allah a tsatsaya a zauna inda ake, a yi haƙuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Da zarar malam ya yi da sallah an yi sallama, muna roƙon yan uwa su zauna inda suke su saurari kuduba. Shi kan shi sauraron kuduba yana daga cikin ladabi na zuwa sallan idi, kuma akwai fa'idoji sosai a kai. Daga inda kake zaune za ka ji murya malam, ba sai an taso an zo gaba ba. Kada zuwa takura iyayenmu da suke zaune a sahun gaba, don Allah. Wannan sako ne kafin a fara sallah. Ana idarwa kowa ya zauna inda yake. Kada a yi ta turereniya a zuwa na ta. Akwai iyayenmu mun gaya muku a gaba, ba mu son a zo a takura su. Daga inda kake zaka ji kudu ba, zaka ji saƙon da ake so ka ji. So a zauna yanzu ma na ga da yawa sun tafi a maza din. Maza a yi haƙuri a zauna, a zauna a ci gaba da kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan midiya a yi ƙoƙari a arranging tripod da kyau ta yadda in an shigo kara samu distraction. Kamar yawa ka repositioning tripod din da kyau, yawa sai ka samu location da za ka yi coverage ka yadda ya kamata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Sarki ya kika tare mu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. A buɗa malam, a buɗa da Allah, kada a cinkushe hanyar. Masha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan an tada sau a daidaita sau da kyau da Allah, in an tashi a kiyaye wayoyin mu, a yi hankali da su da Allah, mutane masu shigo nan.
Tare mana Wallahi.
Security, a ɗan lura da wayoyin mu, kar a tsinka. Da Allah a gaidin mutane ta yadda ba za su tsinka waya ba wajen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Je ta can, je ta can. Ba ma son kowa a tunan da Allah, a yi haƙuri.
Kasancewar shi karan kansa
Masu kar wani ya zo daga karfan nan, ba ma son kowa da. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. Yara na cin abin su, duk kowa ya tsaya cikin. Tsaya mana jikin karfan nan man.
Kalli gabanka. Yaran nan kuma. Kai yawa, ku tare mutane nan da Allah, ku tare su. Kai, ni matsalar mutane ma wallahi tallahi. Kun tare mana wallahi tallahi. Kwata kwata ma ni ban san me suke nufi.
Me kuke nema a jin nika? Kai, ku zo na Allah.
Ina microphone dina yake ne? Adama. Yawa to makala ba ni gindin nan.
Yalla ku arrange mana yaran nan.
Yawa.
Na yaran nan ne.
Shikenan.
Bara su samu sauran.
Kai ba za ka shiga sahu ba ne? Wanda ba samu guri su zo ta nan mana, ga wuri nan. Yan yara na su wuce ta can, ku je can. Da Allah kar ku bar yaran su tsaya gaban Baba Waziri, su koma
Gyara, gyara, gyara.
Kai, ɗauki yaran na gaban Baba Waziri. Daga shi. Ku ga ya wuce can, wuce can. Ku kimtsa a hankali. Yawwa. Yawwa ta. Kowa ya samu guri?
Kafin kama shi ne, shi yasa ɗazun da
Ita taraso. Kamar yadda aka san dama sallar Idi ba iƙama, ba kiran sallah, ba iƙama. Italu. Sau sau kum tarasu. Italu tarasu. Na'am. Wannan fa, nawa wannan ne? Da cire shi daga nan, cire shi, ya dai harɗe mu wannan gashi. Cire shi. Wannan ko da aka shi. Yawwa ta. Yawwa. Ina son sa na mic ɗin a saman. Na'am. Istawu. A daidaita sahu, tarasu, italu. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان،
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر.